Jizya kuma a ƙyale gonakin a hannunsu su noma. Idan sun noma suna da kashi 1/3 na abin da suka noma, kashi 2 kuma a baiwa gwamnatin musulunci. Sai aka yi wannan siyasar a wajen. To a nan gurin sai aka yi rabo, waɗanda da dama daga cikin sahabbai sun sami kaso mai tsoka a irin ganimar da aka samu a Khaibar. To Ka'ab dan Malik sai yake cewa inni umsiku sahami allazi bi Khaibar, zan riƙe kaso na wanda aka bani na yaƙin Khaibar, sauran duk abin da ya kan dukiyata an bayar sadaka. Wa qultu ya rasulullah, sai nace ya annabin Allah, inna Allah ta'ala innama anjani bisirki. Abu na gaba an gama magana sadaka, yanzu ya ce abin da yake da shi na Khaibar kawai zai riƙe, amma sauran fa duk zai sadaka da shi dan ya nuna godiya ga Allah kan Allah ya karɓi tubansa. To wannan ba wai cewa aka yi sharadi ne duk wanda yake da laifi in ya tuba sai kuma yayi sadaka ba. In ka yi sadaka wannan nurin ala nur ne, kana da ladan tuba, kana da ladan kuma ka yi sadaka. Amma ko da baka yi sadaka ba kai tuba ta gaske da sharuɗan da muka ambata a baya, Allah zai karɓa. Dan Allah ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Shikenan mutum ya tuba Allah zai karɓa kayansa ko da bai sadaka ba. Amma in yi sadaka ƙarin haske ne akan haske kuma. Abu na gaba sai ce inna Allah ta'ala innama anjani bisirki. Yace ya manzon Allah, Ubangiji ta'ala ya tsamar da ni daga cikin kuskure fa saboda gaskiya. Yayin da aka zo aka tambaye mu me yasa ba ku je yaki ba, sai na faɗi gaskiya. Ina da damar in yi ƙarya da na so, kamar yadda munafukai suka yi ƙarya suka karɓi uzurin su. To amma da na yi gaskiya sai ayoyi suka sauka suka karɓi tuba na, aka ce an yafe mun. Kaga an tsamar da ni ne saboda me? Saboda gaskiya ba saboda ƙarya? Saboda gaskiya da na yi. Wa inna min taubati, to yana daga cikin kamalar tuba ta kuma Allah uhaddisa illa sidqan ma baqi, ba zan ƙara faɗin wata magana ba sai gaskiya matsayin rayuwata. Daga nan ya ɗauki alwashi ya ce babu shi ba ƙarya har duniya ta tashi, har ya mutu ba zai ƙara yin ƙarya ba. Tunda dai ya ga amfanin gaskiya, ai ya ga amfanin ta. Ayyo, aya fa aka saukar fa ana ba da labarin, ga ta nan za mu karanta nan gaba. Ka bi ce fa wallahi ma alimtu anna ahadan min almuslimina, ya ce wallahi cikin musulmai ban san wani mutum ɗaya ba ablahu Allah ta'ala wanda Allah ya masa kyakkyawar jarrabawa fi sidqil hadisi wajen gaskiyar zance, munzu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ila yawmi hadha, tun daga ranar da na furta haka ga manzon Allah ya zuwa yau da nake ciki, ban taba samun wani mutum da Allah ya gaskata shi ya jarrabe shi kyakkyawar jarrabawa ba wajen faɗin gaskiya ahsana mimma ablani Allah ta'ala bihi, sama da irin abin da Allah ya jarrabe ni da shi ne kyakkyawan na faɗin gaskiya. Yace tun daga ranar da na faɗi wannan magana zuwa yau sai Allah ya arzuta da gaskiya, ban taɓa sanin wani mutum da yake ne gaskiyar zance ba. A lokacin fa da sauran sahabbai a raye suna nan. Wallahi ma ta'ammattu kizbatan منذ qultu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ban taɓa faɗin zance na ƙarya ba bisa ga ganganci tun da na sha wannan alwashi gaban manzon Allah ila yaumi haza, ya zuwa yau wannan ranar da nake ba da wannan hadisi. Wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya, ya ce ina fata ina roƙon Allah ya ci gaba da kare ni cikin abin da ya rage na kwanakin rayuwata. Kaga sahabbai kenan, komai dai sai sun danganta zuwa ga Allah ta'ala. In ka ganka akan aikin da'a gaman ƙasar din Allah ne, sai kai ta roƙon Allah dawama akai. Ba wai cewa ai na yi kaza na yi kaza ba, a'a dawama akai, ya zaka ka mutu akan wannan a nan rigima take. Ka iya yin kaza kai kaza kai kaza, daga bashi dan ya zo roƙe ka zo ka rusa kayan ka gaba ɗaya. Ka iya ganin wani kana ganin halakakke ne, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, daga baya Allah ya shirye shi, kwanaki biyar ɗinsa na ƙarshe ya zo ya tuba ya gagarumin aiki, duk a shafe barnar da ya a rayuwarsa. Shi yasa mummuni duk irin aikin alkhairin da yake gani akai baya samun nutsuwa har sai in ya mutu akai. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya rayu rayuwa ta jihadi, rayuwa ta yada musulunci, rayuwa ta hadisi da yada hadisi. Musnad nashi ya ƙunshi hadisan manzon Allah wajen 40,000 ko na makamancin haka. Musnad kawai nashi banda sauran littattafai, hadisan manzon Allah ne sai rubuce su dan duniyar musulunci ta karɓa ta aiki ne. Dan haka ake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. An daure shi, an yi masa bulala, an dake shi akan hannun halifofi ɗaiɗai guda uku, ba wahalar da bai sha ba. Karshe lokacin da yake cikin cutar ajali, cuta ta kama shi, zai rai ba zai rai ba, sai ga wani dattijo akan katanga, Imam Ahmad na kallonsa, sauran waɗanda ke jiya a wurin ba su gan shi ba. Yana cewa Imam Ahmad ka riga ka tsira, Imam Ahmad ka riga ka kuɓuce mun, ban samu dama halakar da kai ba. Shi kuma na cewa la hatta al'an, la hatta al'an. Ɗansa Abdullahi na zaune, ya ce sai muke ta mamaki da shi da wa suke magana, mun ji na cewa har yanzu dai, har yanzu dai. Sai da aka jima da ya farfado muka tambaye shi me ke faruwa, ya ce Iblis ne na hango yake cewa wai na tsere masa, ina cewa har yanzu ban tsere maka ba, har yanzu ban tsere maka ba. Abin da shaitan yake so a lokacin nan da ya ce eh ai ba dama mun riga mun tsira kan muka, sai dai ka samu waɗansu, komai ya rushe, komai da ya rushe. Amma da yake ya riga ya fahimci tauhidi, ya fahimci sunnar Manzon Allah, ya san yadda rayuwa ta imani take, ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen, sai ke cewa har yanzu ban tsira ba, har yanzu ban kubuce maka ba, sai in dai an zare raina ne sannan tabbatar na sha, amma matuƙar da rai a jikina waye zai ce ya kubuce shi? Saboda haka ba alfahari, duk wani wanda zai zo ce wai shi ya riga an gafarta masa, an masa rahama, shi da mutanen gidansu da an masa gafara, wallahi tallahi duk labari ne mara tushe, duk labari ne mara tushe.
Inda gaske ne an masa rahama ma ba sai ya zo ya tallata mutane ba. Abinda za mu gane inda an masa rahama din da gaske, mu ga aikinsa na alkhairi na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar masa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Allah ce ya gafarta masa zunubin sanada da wanda zai zo nan gaba in ma zai yi shirya ya an yafi. A wannan lokacin sai ya rinka yin sallar dare har kafarsa ta kumbura ta tsatsage. Aisha matarsa tace ba riga an gafarta ma komai da komai ba, me yana wahalar da kai? Sai ce tunda an gafarta min ba zan yi wa Allah godiya ba. Ma'ana kenan babu yadda za mu ce zo ce shi tunda an masa rahama daga ya daina ibada, ai mu ba kaman ku ba ne, ba sai mun je juma'a ba, ba sai mun yi sadaka ba, ba sai mun yi istighfari ba, ba sai mun yi zikiri ba, ai wannan sai ai riga an mana kaza kaza, wallahi duk barazana ce, labari ne mara tushe. Allah tsare mu. Kala Ka'ab dan Malik ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗin sa cikin Alqur'ani mai girma, laqad taballahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allah. Al-muhajirun wato sahabban da suka yi hijira zuwa Madina, wal ansar, haka Allah ya karɓi tuban al ansar, sahabban da suke cikin garin Madina, yan Madina, allazina tabauhu fi sa'atil usra, su ne waɗanda suka bi annabi a lokacin tsanani, min ba'di ma kada yazibu qulubu fariqin minhum, bayan saura kiris zukatan waɗansu daga cikin su su karkata su bar tafarkin daidai, sun mataba alaihim, sai Allah ya dawo da su kan daidai din. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle shi Allah game da su waɗannan mutane, annabi da almuhajirun da al'ansar da wani sashin da suka karkata amma daga baya suka tsaya, gaba ɗaya Allah mai rahama ne da jin kai a gare su. Wannan shine ruhin aya da ake kafa hujja da ita kan cewa dukkan wani sahabi, sawa'un mutumin Madina ne, sawa'un mutumin Makka ne, yana cikin muhajirun, yana cikin al'ansar, dukkan irin laifin da yayi Allah ya riga ya gafarta mai. Tun da ran annabi kafin ya bar duniya Allah ya saukar da wannan ayar cewa ya gafarta musu gaba ɗaya, innahu bihim ra'ufur rahim, Allah ya gafarta musu. Da haka yana daga cikin tabewa da rashin basira yanzu ka ɗauko tarihin wani sahabi kana aibata masa, ai mu gira da shi Umar ma ai an kama shi yayi laifin kaza, ai ga Midiya ta yi zina, ai Ma'iz ma yayi zina, ai Umar dan Khattab yayi bulala, ai waye yayi zalunci. Kadara duk sun yi wannan abin da ka faɗa, Allah kuma ya ce ya gafarta musu, kai me naka ciki? Kai da Allah wane ne wane ne wanda wannan suke bayi gare? Allah ta'ala ne bayansa ne, kuma ya ce shi kuma suka zaba, kuma ya ce ya yafe, amma kuma kai ka damu dan me za a ce an yafe musu? Wannan ke nuna tabewar mutanen da ke bin mazhabin Shi'a, mutanen da kullum su suke so aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda Allah ya layanta su da annabi gaba ɗaya, ce innahu bihim ra'ufur rahim. To me annabi ya aka ce an karɓi tubansa? Sai waɗansu malamai suka ce akwai abubuwan da inda ga magarin mutum ne yayi su ba laifi, amma a matsayin annabi bai kamata yayi su ba. Kamar irin yadda ya karɓi uzurin waɗansu daga cikin munafukai da ba su je yaƙi ba. Allah madaukake ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Dan me zaka ba su izini ka ƙyale mana har ka gane gaskiya ko rashin gaskiya su? Dan me daga sun faɗa ka yadda? Kaga a matsayin ka na kai ko ni idan aka zo aka faɗa mana labari wanda ba mu da wani abin da ya rusa shi, dan mun yadda da wannan mun yi laifi? Kuma yi laifi ba, amma a matsayin na annabi ana so ya ƙara bin diddigi, ya ƙara bin diddigi. Rashin bin diddigin nan duk da ba laifi ba ne ba, amma sai Allah ya zarge shi da shi. Amma kafin ya zarge shi sai ce afallahu anka lima azinta lahum. Kafin a faɗi laifin sai da aka ce an yafe maka, amma me yasa ka ba su izini? An yafe maka, me yasa kai musu izini? Da za a fara cewa me yasa kai musu izini, sannan a ce da abin yayi nauyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala salasati allazina khulifu, haka Ubangiji ya karɓi tuba kan waɗannan mutane guda uku, allazina khulifu, waɗanda aka jinkirta lamarin su, aka ƙyale su, aka kaurace musu tsawon kwana 40, kuma goman ƙarshe ma aka ce su rabu da iyalansu ko iyalansu kada su kula su ta fuskar saduwa sai ta fuskar hidimar gida kadai. To su ne allazina kullifu, waɗanda aka jinkirtar da lamarin su, hatta idza zaqat alaihim al-ardu, aka ƙyale su cikin wannan hali har ya zuwa lokacin da kasa ta yi musu kunci, bima rahubat, tare da duk abin da take da shi na yalwa da faɗi, wa zaqat alaihim anfusuhum, zukatansu ma suka kuntata gare su har sai da suka samu kansu cikin wannan hali na halin kakanika yi. Wa zannu alla malja'a min Allah, suka sakankance tare da tabbas da yaqini cewa lalle babu inda za a je a fake wa Allah illa ilaihi, sai dai a koma gare shi. Sun mata ba alaihim, sannan daga ba sai Allah ya karɓi tuba gare su ko ya dawo da su li yatubu, dan su zanto cikin waɗanda aka karɓi tuban. Inna Allah huwa tawwabur rahim, lalle Allah ta'ala shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, sannan ko mai jin kai. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, wannan da sauran mummune ake, ittaqullaha, Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa kunu ma'a sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana kamar waɗannan guda uku masu ne masu gaskiya a duniya. Ku kasance tare da su, ku yi koyi da su, gaskiyar su ce ta cece su. Kawai an siffanta su da wannan wato dan a faɗi matsayinsu da girman su, tare da cewa dukkan sauran sahabbai masu gaskiya ne, amma wannan ta bayyana a sarari wato faɗin gaskiyar su. Qala Ka'ab dan Malik ya ce wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islam. Yace wallahi Allah bai taɓa min wata ni'ima ba tun da ya shirye da ni ga musulunci, a azama fi nafsi, ni'ima mafi girma cikin zuciyata, min sidiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sama da irin gaskiya ɗin nan da na faɗa wa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, Allah akuna kazabtuhu, ta yadda ban zanto na yi masa ƙarya ba, fa ahlika, ballantana in halaka, kama halaka allazina kazabu, kamar irin yadda waɗanda suka yi ƙarya din suka halaka. Inna Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala, lillazina kazabu hina anzala wahyu, haka ne kuwa? Kamar an ƙetare wata kalma ko? Qala Allah ta'ala ko? Qala lillazina, yau akwai kalmar qala. Inna Allah ta'ala qala lillazina kazabu, Ubangiji ya faɗa dangane da waɗanda suka yi ƙarya, hina anzala wahya, wato dan yayin da ya saukar da wahayinsa, sharra ma qala li ahadin, mafi munin abin da ya taɓa faɗawa wani, shi ya faɗawa maƙaryata. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, da sannu za su yi rantsa-rantsa gare ku idan kun dawo wurin su daga yaƙin Tabuka, litu'ridu anhum, dan ku kawar da kai kada ku zarge su. To idan sun zo sun yi rantsa-rantsan nan, fa'ridu anhum, ku kawar da kai ku rabu da su, innahum rijsun, su najasa ne, datti ne. Wa ma'awahum jahannam, ko makoma su ita ce wuta jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon irin abin da suka kasance suna aiwatarwa. Yahlifuna lakum litardaw anhum, suna taimako rantsuwa ne ta ƙarya dan kawai ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ku kuka ce kun yarda da su dan sun yi rantsuwa, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin, to Allah ba zai taɓa yarda da waɗanda suke fasikai ba. To ka ya ce sai na yi muƙaranan halin da na faɗa na gaskiya, na yi muƙaranan ƙaryar da waɗancan suka yi. Wancan sun faɗi ƙarya, manzon Allah ya ce ku tashi shikenan, ya yafe musu, har ma ce Allah ya yafe muku, ya wakilta su da zukatansu. Ni ko na faɗi gaskiya, manzon Allah ya yi fushi da ni tsawon kwana 50, amma daga ƙarshe sai aka saukar da cewa ni an karɓi tubana. Waɗancan kuma aka cewa manzon Allah in ma kun yarda da su, ai Allah bai yarda da su ba. Fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda al qawmil fasiqin. Yace sai na gane ashe tun da nake a duniya ba wata ni'ima da Allah ya taɓa min bayan ni'imar musulunci sama da ni'imar gaskiyar nan da na faɗa. Tun da gashi na ji abin da Allah ya faɗa na sakamakon ƙarya ga waɗanda suka yi ƙarya, sai na ji daɗi ni da Allah ya sa ban yi ba na faɗi gaskiya. Ma'ana menene kaga da kansa yake cewa da na ga dama na fi kowa iya musu da jayayya, ba wani sarkin duniya da zan tsaya a gaban sa face sai na fita sumul ba laifi. Yace amma manzon Allah in ma kai masa ƙarya yadda da ƙarshe Allah zai saukar da aya ya fallasa ka, me amfanin ƙaryar? Kaga zai faɗi gaskiya. To kawo ku ga muƙarana. Aka ce su munafukai dan za su zo su yi ta rantsuwa ba dan komai ba, wai dan kar ku zarge su, dan kar ku ce sun yi ba daidai ba. Sai Allah ce da sun zo sun yi wannan ku kawar da kai ku banza da su, innahum rijis, su datti ne, najasa ne. Kuma aka ce ma'awahum jahannam, sakamakon su jahannama, jaza'an bima kanu yaksubun. Sannan aka ce fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce kunna kullifna ayyuha thalatha, mu ukun nan mun kasance an jinkirtar da lamarin mu an amri ulaika allazina qabila minhum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da al'amarin waɗancan wanda manzon Allah tuni ya karɓi uzurin su, hina halafu lahu, yayin da suka yi masa rantsuwa. Da suka yi rantsuwa sai manzon Allah ce ku je an karɓi uzurin ku, an yafe muku, Allah zai gafarta muku, ya ƙyale su, ba san me zai faru a baya ba. Yace mu ko da muka faɗi gaskiya sai aka ce to ku jira sai wani abu ya zo. An jinkirtar da lamarin mu ba kamar waɗancan ba, su suna faɗa suka yi rantsuwa sai manzon Allah ya karɓi uzurin su. Fa baya'ahum, sai yayi mubaya'a da su, wastaghfara lahum, ya roƙa musu gafara wajen Ubangiji. Wa arja'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amrana, mu kuma manzon Allah ya jinkirtar da lamarin mu. Arja'a bi ma'ana akhara, ya jinkirtar da lamarin mu hatta qada Allah ta'ala fihi, har sai da Allah ya zartar da hukunci ciki. Wa bizalika qala Allah ta'ala, da wannan ne Allah ce wa ala salasati allazina kullifu. Dan kar ka fassara ala salasati allazina kullifu wannan guda ukun da aka jinkirta su ba su je yaƙin Tabuka ba, a'a, waɗannan guda ukun da aka jinkirta lamarin su ba a karɓi uzurin su ba sai daga baya. Shine abin da ake nufi. Da haka ya ƙara fito da abin fili. Walaysa alladhi zakara mimma kullifna an al-ghazwi, cewa ala salatu allazina kullifu ba yana nufin cewa an jinkirta da mu ba mu je yaki ba ne ba. Wa inna ma huwa takhlifuhu iyana, abin da ake nufi jinkirtawar da manzon Allah ya mana, wa irja'uhu amrana, da jinkirtar da lamarin mu, bai karɓi uzurin mu ba. Amman halafa lahu, saɓani waɗanda suka yi masa rantsuwa, wa tazara ilaihi, suka ba manzon Allah uzuri, fa qabila minhu, sai manzon Allah ya karɓi uzuri cikin wurin su masu irin wannan halin. Amma muku sai jinkirtar da mu. Abinda ka ke so ce mana wa ala salatu allazina kullifu, yani allazina kullifu an qabuli tawbatihim, waɗanda aka jinkiri ba a karɓi tubansu ba, ba ya waɗanda aka jinkirtar da su ba su je yaki ba. An gane ko? Dan ba rashin zuwa yaƙin ne yasa aka yi musu gafara ba. Menene yasa aka yi musu gafara? Gaskiya, gaskiya da suka faɗa.
Wa fi riwayatin, a wata riwaya, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis. Ka'ab dan Malik ya ce manzon Allah ya fita yaƙin Tabuka ne a ranar Alhamis. Wannan wata fa'ida ce da ba mu same ta ba da a riwaya da ta wuce duk da tsawonta. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis. Dama manzon Allah ya kasance yana fatan, yana son ya ga ya fita in zai fita a ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa kana la yaqdamu min safarin illa naharan fi duha. Galibi baya dawowa daga tafiya sai da hantsi a cikin yini, sai da hantsi a cikin yini, ma'ana baya dawowa cikin dare, da rana yake dawowa, da ranar ma kuma ɓangare na safiya. Fa idza qadima, kuma idan manzon Allah ya shigo gari, ba da bil masjidi, yakan fara da masallaci ne, fa salla fihi raka'ataini, sai ya zauna ya cike raka'a biyu, thumma jalasa fihi, sannan ya zauna. Bayan ya raka'a biyu sannan sai ya zauna, ya ji yaya gari yake, an samu kowa lafiya, sannan ya tashi ya je ya sami iyalinsa. A matsayinsa na shugaba sai ya tsaya ya ji gari lafiya kafin ma ya je ji gidansa. Ka ji irin yadda tsarin shugabanci yake a cikin tsarin musulunci. Sai in ya ji lafiyar gari kafin ya je da lafiyar gidansa, sallallahu alaihi wasallam.